Kuma zai zama tashi hankali. To ni ba na ƙi mutum ya je yi bane, amma makalewa da cewa wannan tafiyar na Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ni a kansa nake yaƙi. Eh, idan yana da gadon wancan, mu ma muna da gado a gidan Shehu Tijjani, muna da gado a gidan Shehu Ibrahim. Saboda haka babu wanda ya isa ya kawo mana abin da ba gaskiya bane ya tafi da shi da kiran Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim mu sa mar ido, ba zai yiwu ba. Manyan mu ba lokacin maganar su bane, ya kamata su yi hand over su bamu, kuma sun yi hand over sun bamu, mu ma za mu yi hand over mu bawa baya. To kafin a yi hand over, to gara a zara takobi, kowa ya san waye uban shi. Zai halaka man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin.
Ƙara lafiya, Shehu.
Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ka bar shi a komi, karkace komai. Duk zuriyan Annabi Muhammad ya fito a jikinsa ne. Duk zuriyan manzo Allah ya fito a jikin Sayyidina Ali bin Abi Talib ne. To kuma zuriyan nan da muke ta gadara, muke ta Shehu Ibrahim fa sharifi ne. Shehu Ibrahim sharifi ne. Jinin manzo Allah ne. Ɓoye nasaban yayi. Ɓoye nasaban yayi. Me yasa ya ɓoye nasaban? Yace saboda sun fito a mulki ne. Yace abin da yasa ya ɓoye nasaban kenan, ya ɗauki na Uqbatu. Yace saboda wancan sun zo a mulki ne, sai ya ɓoye. Duk inda za a yi sai a yi dungu. To kuma wulaya in ta yi ƙarfi, malamai sun tabbatar da cewa duk waliyan duniya, duk waliyan da kake ji na duniyan nan, dukkansu 'ya'yan Sayyida Fadimatu Zahra ne. Dukkansu 'ya'yan Fadimatu Zahra ne. Dukkansu Safinatu Nuhin ne. Ɗariƙun sufayen nan, a cikin ɗariƙa wani shugaban ɗariƙa ne ka gan shi shi'i? A'a, kawo. To ya za a zo a makantar da mu da ƙarfin tsiya haka kawai muna gani a cewa mun yadda mun zama makafi, kuma mu tafi kawai da yake mu shashashu ne? Ai bai kamata ba abin da yake aka rubuta mu hau kai. Sayyidina Ali bin Abi Talibin a aikin da yayi wa duniya, shi in ka ce ka yabe shi mata, in ka yabi Annabi a jikin shi ka yi daidai. To aka yabi malami ma ya zamo ya koma wajen Annabi Muhammadu. Me Shehu Ibrahim yake cewa a cikin diwaninsa? Wa madahi siwal mahil muqaffa mazillatun wa mainun wa kullul madahi fihi tajamma'u. Ko ba ka Shehu Ibrahim yace ba? Wa madahi siwal mahil muqaffa muzillatun. Kaga na yabi wani ba sayyidina Rasulullahi ba, kaga na yabi wani ba sayyidina Rasulullahi ba, duk wanda kaga ya yabi wani ba manzon Allah ba, kaskanci ne. Wa mainun kuma ƙarya ne. Wa kullul madahi fihi tajamma'u. Duk wani mai yabo in ya yaba, to ya yaba ne ya ga wani makarimul akhlaq.